Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin da kamun yake da shi. Cumin seed, kamun ko cumin seed. A Islamic medicine akwai 'ya'yan abubuwa da yawa da yawa da yawan gaske wanda suna da fa'idoji, suna da tasiri sosai a rayuwar mu ta yau da kullum, kuma wasu mun san su, wasu ba mu san su ba. To wannan cumin ɗin ko kamun ɗin yana ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa masu fa'ida, masu amfani, wanda suke fama da matsalolin fitar farin ruwa daga gabansu, matsalan sanyi. Maybe idan kai fitsari ne ko kin yi fitsari ne kike ganin wani farin ruwa yana biyowa, ko kuma haka kana kawai kina zaune, ko haka kawai kana zaune kana ganin farin ruwa yana fitowa daga gabanka haka, kuma wani mai ƙarni, wani mai wari, musamman ga mata. Sannan kuma mata suna fama da matsalolin bushewar gaba, in farin ruwan nan ya fita inda ya zuba sai suna jin ƙaiƙayi, kuma da sun sosa wani gurin ya ɗaɗe, wani gurin kuma ya ƙuraje. To in Allah ya yarda ga wannan hanyar za ku iya amfani da ita. In kuma magani kuke so haɗaɗɗe ko kuma wannan ɗin kuke so daga gurinmu, duka mutum yana iya kiran wannan number namu ko kuma ya mana magana a WhatsApp. To zai iya neman mu domin mu ba shi shawara ko kuma mu ba shi magani, ko kuma ya nemi wannan abun ba ma sai ya neme mu ba, ya haɗa da kanshi ya magance wannan matsala ɗin ta fitar farin ruwa na matsalolin sanyi. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalolin fitar farin ruwa, matsalar sanyi, musamman maza da mata, to za a nemi wannan kamun ɗin, ‘ya'yan kamun ko kuma cumin seeds ɗin nan. Idan aka nemi cumin seeds ɗin nan, ‘ya'yan kamun, yanda za a yi shi ne za a tafasa su. In aka tafasa su aka yi shayin su, aka tafasa aka yi shayi, sai a samu lemon tsami sai a ɗan matse shi, sai a zuba ruwan shi ko da cokali ɗaya ne idan musamman misali mutum yana da ulcer. In mutum bai da ulcer zai iya zuba guda ɗaya. Sai ya samu zuma ya gauraya ya gauraya, sai mutum ya sha su. Ana sha sau biyu a rana. Cumin seeds, shi ne mace za ta nema, to sai a tafasa, in aka yi shayin shi sai a sa zuma, a sa lemon tsami, sai a sha sau biyu a rana. Ana so a ɗan sha shi da ɗumin shi. To in Allah ya yarda in dai mutum yana yin wannan matsalan, yana yin wannan haɗin, to in Allah ya yarda zai rabu da wannan matsala ta sanyi cikin sauƙi kuma cikin yardan Allah. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Kazimiya Herbal Medicines. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na.